Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa kashi na 15. Da yamma. Kamar yadda ta ce haka kuwa aka yi, sai dai yau Bina ta sauya shiga, ta sanya dogon rigar leshi cream colour mai ratsin flower green. Ɗinkin ya kama daga sama, ƙasa ya buɗe. Ta yi ɗaurin Zahra Buhari tare da sanya green ɗin gele a kanta. Powder kawai ta shafa da man baki, sai kwalli da ta sanyawa dara-daran idonta. Nan take wani irin kyau da annuri ya cika fuskar ta tamkar ba ita ba. Duk da ta rame ta yi baƙi, amma bai hana fitar kyawun fuskar ta ba. Ita kanta ta yaba da ta kalli kanta a miro. Ta mance rabon da ta yi wannan shigar a rayuwarta. Nan take sai maduban rayuwarta na baya ya hasko mata a zuciya. Tsananin kewa ya cika ta, nan da nan idanunta ya so kawo ƙwalla. Sai ta yi saurin shanyewa don kar ta ɓata nishaɗin da ta ji kanta a ciki. Ta ɗauki ƙaramar jaka baƙi ta zuba wayarta da tarkacenta, ta ɗauki flat shoe baƙi ta saka. Kasantuwar tana da ɗan tsayi shi ya sanya bata damu da sanya dogon takalmi ba. Ta sanya turare mai daɗin ƙamshi, ta shafe jikinta da humra. A taƙaice dai yau Bina ta fito a asalin 'yar gayu da ƙwalisa. Sosai take mamakin kanta da wannan sauyi da ta yi a lokaci guda. Haka ta fito ta kulle gida, tun daga nesa mutane suke kallon ta. Sun sha mamaki sosai domin wannan ne karanta na farko da ta fito da irin wannan shigar. Asali ma ba su taɓa ganin fuskar ta ba sai yau. Sai suka fara tunanin ko baƙuwa ta yi, ba ita bace ba. Haka dai ta zama madubi ga al'ummar unguwar, kowa sai yaba kyanta yake yi da kuma kokonto a kanta. Har ta isa titi ta tare Napep ta sanar da shi inda za ta sauka, suka wuce. Suna isa ta sallame shi ya wuce, sai ta shiga cikin stadium ɗin. Kasantuwar yau Asabar ne, wasu matasa suna buga ƙwallo. Har ciki ta shiga ta samu guri nesa da mutane ta zauna. Bayan kamar minti 10 da zuwanta sai ga kiran Sufyan. Ta ɗauka tare da shaida masa inda take. Haka ya keto cikin a hankali da mashin ɗinsa yana duba ta. Ya san dai ba zai sha wuyar gane ta ba saboda shigarta ɗaya da ya saba gani kullum, hijab da niƙab. Har ya gota ta bai gane ta ba saboda sau ɗaya ya taɓa ganin fuskarta lokacin da ya je Kano a station ɗin 'yan sanda. Bina ta ɗauki waya ta kira shi ta ce ya dawo baya don ita ta gan shi. Ta sanar da shi kalar kayan jikinta, ba musu ya dawo baya. Ya yi fakin mashin ɗinsa ya haura zuwa inda ta faɗa masa, ya hango ta. Cike da mamaki ya ƙarasa inda take yana kallon ta kamar wani wawa. Bai taɓa zaton zai ganta haka ba, shi sai yau ma yake ganin zai iya tantance kamanninta. Ashe kyanta ya fi yanda yake tunani ma. Suka zauna suna kallon juna. Bina sai zuba masa murmushi take, shi ko kallon ta kawai yake, ya rasa me zai ce. Ita ce ta katse shirin da cewa, "Barka da zuwa Sufyan, ya aiki?" Ya sauke gwaron numfashi wanda har sautinsa sai da ya fito, ya ce cikin murna, "Yauwa Bina, yau dai Allah ya yi haɗuwar mu, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya." "Alhamdulillah. Ya bayan saduwa, ya kuma haƙuri da ni?" "Sai alkhairi, haƙuri da ke kuma ya zama dole domin ai ke ba kya laifi." "Haka dai ka ce, amma ai ni ina da tarin laifi a gonka saboda abubuwa da suka faru da kai a baya duk ta dalilina. Dama ina jiran irin rana ta yau da zan ce maka ka yi haƙuri ka kuma yafe min azal ɗin da na jefa ka a ciki. Ƙaddara ce kuma zanen dutse wanda bawa bai isa ya kuɓuce masa ba. Da haka kar ki ɗaura wa kanki laifi dan na yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta." Kawai ta ce domin ya gama ɗaure ta da zancensa. Tana ƙara ganin kirkinsa da kuma gaskatawa a ranta Sufyan mutumin kirki ne. Bata taɓa zaton za ta ƙara yarda da wani ba a duniya, amma har cikin zuciyarta ta aminta da shi domin a cikin mutane shi ɗin na musamman ne. Ya katse mata tunani ne da cewa, "Mubina, a yau ina so mu yi magana ta gaskiya, don Allah kar ki ɓoye mun komai, da fatan za ki bani haɗin kai." "Sufyan, na san akwai ranar da za ta zo ka nemi yin magana da ni makamanciyar haka, sai dai na so ka ƙara min lokaci, amma ina sauraron ka, kar na katse maka hanzari." "Mubina, wace ce ke? Daga ina kike? Laifi me kika yi 'yan sanda suka kama ki?" "Lokaci bai yi ba da za ka samu ansoshinka. Zan roƙe ka arziki da ka bani zuwa wani lokaci. Insha Allah zan sanar da kai komai saboda na aminta da kai." "Na gode da yarda da kika yi da ni, amma ina roƙon ki kar amsa ta ya ɗauki lokaci saboda zuciyata ta jima tana amsa kuwar tambayoyin nan." "Insha Allahu za ka same ni mai cika alƙawari." "To shikenan. Yanzu dai daga yau ba za ki sake yin nesa da ni ba. Za ki yi ƙoƙari muna haɗuwa don Allah. Hakan zai sa mu ƙara fahimtar juna sosai. Duk abin da kike son sani game da ni, ƙofa a buɗe yake. Saboda har gobe ina miki kallon ƙanwata ce ke." "Na gode Sufyan. Insha Allah daga yau za ka riƙa gani na a duk lokacin da ka buƙaci haka." Sufyan ya saki murmushin farin ciki tare da jero mata godiya. Sun jima a gurin suna hira har gabanin sallar Magrib kafin daga bisani ya ɗauke ta a mashin ya fito da ita bakin stadium ɗin. Ta samu Napep suka yi sallama. Duk suka wuce cike da tsantsar farin ciki. Yau dai Sufyan ya samu kwanciyar hankali, bai taɓa zaton Bina tana da sauƙin kai haka ba. Ita ma da yaban halayyarsa ne ta isa gida tana jin daɗi a cikin ranta da Allah ya haɗa su. Tun daga wannan ranar shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. In ba su haɗu ba to suna maƙale da juna a waya har kimanin wata guda. Sosai Bina ta saki jiki da shi, bata taɓa jin fargaba akan alaƙar su ta mutunci ba. Shi ko Sufyan ƙara dilmiya yayi a soyayyarta, idonsa ya ƙara rufewa.
Duk yanda zai fasalta santa a ransa ya wuce lissafin mai karatu. Nan da nan ƙwaƙwalwarsa da walwalarsa ta dawo, ya ciko sosai har kumari yayi ma. Duk kuwa halin da suke ciki baya ɓoyewa Aliyu. Shi kuma kullum cikin bashi shawara yake akan ya ci gaba da riƙe soyayyarta, kar ya bari ta gane ko ya yi suɓutar baki har sai ya san asalinta. Ɓangaren mama ko gani take yi komai yayi daidai, yaronta ya samu lafiya, babu sauran matsalar Bina. Har zuwa lokacin ba ta da labarin komai a kansu, sun toshe duk wata ƙofa da 'yan gulma za su samu su yaɗa. Bayan wata guda, Sufyan yana shagonsa yana aiki hankalinsa kwance, saboda zuwa yanzu bai da sauran damuwa. Duk da har tsawon lokacin Bina bata sanar da shi asalinta ba. Sai ga Aminu ya shigo da sauri yana ce masa, "Ya Sufyan, kayi baƙo, ga can a cikin mota na rako su daga gida." Da sauri Sufyan ya ɗago da kansa ya kalli kan hanya. Ya hango motar, sai dai baya ganin kowa a ciki saboda tinted ne. Aminu ya fita abinsa ya koma gida, shi kuma ya fito da sauri ya nufi motar. Yana isa motar aka sauke gilas ɗinta, ai wani mugun faɗuwa gaban sa yayi. Ganin Mujahid ne, cikin rawar murya ya ce masa, "Yallaɓai, ina kwana?" Mujahid ya sakar masa murmushi ya amsa masa, kana yi masa umarnin ya shiga mota su je. Sufyan ba musu ya shiga baya, ya zauna kusa da Mujahid, direba ya ja su. Ba su suka yi magana ba har suka isa wani gidan cin abinci da ke nan cikin Barnawa. Suka fito bayan direba ya yi fakin suka shiga ciki. Suka samu kujeru mai mazaunin mutum biyu suka zauna suna fuskantar juna. Sufyan sai kama jikinsa yake sakamakon kayan da ke jikinsa duk sun yi datti. Mujahid ya sa a kawo masa abinci, ba ɓata lokaci aka cika tebur ɗin gabansu da abincin. Direba ma da ke zaune nesa da su, shi ma Mujahid ya sa aka kai masa. Ya samu cin abincinsa hankali kwance. Shi ko Sufyan ko kama tsokali ma ya kasa yi, sai satar kallon Mujahid yake cike da tsoro. Mujahid ya masa umarni da ya ci, Sufyan ya ce masa, "Yallaɓai, ni bana jin yunwa." Okay, ya ce, ya ci gaba da cin abincinsa cike da ƙasaita har sai da ya kammala. Kana ya goge bakinsa da tissue ya kalli Sufyan cikin sakin fuska. "Ka ji tsoron ganina ko? Kar ka damu kanka, domin wancan case ɗin ya mutu tuntuni. Na shigo Kaduna yin wani meeting ne, sai na ce wa direba ya kawo ni gidanku in zai iya ganewa, shine na zo mu gaisa." Sufyan ya sauke ajiyar zuciya ya share gumin da ya karyo mata a goshi ya ce, "Okay, na gode. Yauwa, ya Mubina, tana nan lafiya kuwa?" "Lafiya lau." "To masha Allah. Idan ba damuwa ko za ka min wani aiki?" Da sauri Sufyan ya kalle shi, Mujahid ya ɗaga masa gira. "Ina so ka haɗa ni da ita mu gaisa." "A waya?" Ya faɗa da sauri. "A'a, ka kai ni gidansu." Okay. Sufyan ya ce yana jinjina hakan a ransa. Mujahid ya miƙe ya ce, "Mu je." Sufyan ya ce, "Amma yallaɓai, gidan zan nuna muku don bana so ta san ni ne na kai ka." "Ba damuwa." Ya ce yana yin gaba. Ya biya kuɗin abincinsu suka fito. Suna isa bakin layinsu, ya yi masa nuni da gidan, kana suka yi sallama ya koma shago cike da zulumi da tunani. Mujahid suka isa ƙofar gidan ya sa direba ya fakin, sai ya fita ya isa bakin ƙofar ya soma bugawa. Bina tana yin game ne a system ɗinta, ta ji bugun gate, sai ta miƙe da sauri tana tunanin ko su mama ce suka ƙara dawowa su ci mata mutunci. Haka ta ɗaura dogon hijab a jikinta ta fito, tana buɗe ƙofar ta cika da tsantsar mamaki. Tana masa wani irin kallo, shi kuma yana jefa mata murmushi. Ya ɗage gira sama ya ce, "Surprise!" Da sauri ta juya tare da ƙoƙarin rufe ƙofar. Ai kuwa sai ya kama gam ya tura ƙofar da ƙarfi. Baya zaki ta saki ta ja baya ta tsaya. Shiga ya raɓe ta ya wuce ciki abinsa. Ɗakin da ya gani a buɗe kutsa ciki yana kalle-kalle. Nan take ya tabbatar da nata ne, ya zauna akan kafet ya tanƙwashe ƙafa ya jawo system gabansa ya ci gaba da yin game. Jiki a sanye Bina ta shiga ɗakin don gaba ɗaya ita ba fargabar ganinsa take ba, sai damuwa da ya dira a zuciyarta. Domin ganinsa ya tuno mata da komai, ta zauna tare da ɗaure fuska. "Malam, ya kawo ka gidana?" "Ziyara," ya ce a taƙaice. "Ba na buƙata, ni kuma ina da buƙatar ganin ki, don bai kamata a ce alaƙar mu ta yanke a iya police station ba. Kin san dai har gobe ba zan daina tuhumar ki da laifi ba ko?" Kawai ta ce ta kau da kai gefe. "Wai ke kaɗai ce a gidan? Na ga kamar ba kowa ne." Nan ma ba amsa, ta yi banza da shi. "Ashe zaman kanki kike, shi yasa zaki iya yin komai na saɓan Allah." A fusace ta kalle shi. "Ka zage ni da komai amma ban da ƙazafin zina. Mayar da wuƙar, ni fa ba faɗa ni ya kawo ni ba. Kuma ai duk wacce za ta rayu ita kaɗai ba miji ba iyaye, me ya sunanta? Ban sani ba. Mubina, wace ce ke? Ina son sanin asalinki, wannan ne yasa na biyo ki, dan zuciyata ta kasa haƙura da lamarinki. In dai wannan ne zaka mutu baka sani ba, ka tashi ka fita min a gida." To mai gida, ba sai kin kore ni ba, zan tafi, amma ki sani zan dawo." Sai miƙe yana sanya aljihunsa a hannu. "In kin ji ana cewa maye, to na wuce na, dan sai na binciko komai naki da kike kullawa." Yana kaiwa nan a maganar ya fice daga ɗakin. Bin ta da kallo tana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Tana jin ƙarar tafiyar motarsu ta ɗauki wayar ta kira Sufyan. Yana ɗauka bata jira me zai ce ba, ta fara magana. "Ya haka Mujahid ya san inda nake?" "Bina, ban fahimci maganar ki ba." Ya ce zuciyarsa yana tsananta bugu.
DPO Mujahid na Kano yanzu ya bar gidana, kuma na san dole sai ta dalilin ka zai san inda nake. Ikon Allah, amma abin da mamaki, kin san meye? Sai ka faɗa. Ina ganin yayi amfani da direba ɗinsu ne ya zo unguwar nan. Na ya kwashe labarin yadda ya zo gida daga Kano bayan sun sallame shi a station ya faɗa mata. Bina ta sauke ajiyar zuciya. Tabbas ya yi amfani da kai ne ya sa direba ya kawo ka don ya san inda nake. Kar ka damu, za mu haɗu gobe insha Allah. Zan sanar da kai komai akan asali da dan na sauke alƙawarin da na ɗaukar maka. Sannan insha Allah zan bar garin nan don bana so ya dawo ya sake gani na. Ta kashewar tana mai busa iska mai zafi. Sufiyan ya ƙara shiga damuwa duk da yana zumuɗin son jin labarinta, sai dai yau baya buƙatar sanin asalinta fiye da yadda yake so ya kasance tare da ita. Baya ƙaunar duk abin da zai yi nesa da shi. Nan take ya kira Mujahid da lambar da ya kira shi kwanaki. Bugu biyu ya ɗauka. Sufiyan ya ce, "Dan Allah ka fita daga cikin rayuwarmu, kar ka ƙara zuwa inda muke. Ba na son wani abu ya ƙara samun Bina. Ina son kasancewa da ita fiye da komai a rayuwata. Ba na so ta yi nesa da ni." Mujahid ya ce yana yatsi ne fuska. "Ok, in kana son haka ta faru har na yi nesa da ku, to sai ka yadda za ka yi min abu guda ɗaya. To insha Allah zan baka mamaki." "Wani abu ne wannan?" "Zan yi maka shi in dai zai zama katanga a tsakaninmu da kai." "Abu ne mai sauƙi, ina so ka binciko min asalin Mubina domin ina so na taimaka mata don bincike na ya nuna ita mai gaskiya ce, ba ta da laifi." Mubina. Mujahid ya faɗa haka ne domin ya karya zuciyar Sufyan ya yarda da shi, wanda kuma a nashi ya faɗa ne don ya samu evidence a kanta. Sufyan ya nisa ya ce, "Na amince. Insha Allah zan sanar da kai duk abin da ta sanar da ni." "To ta yaya zan sani?" Ta sanar da ni cewar gobe za ta bani labarin rayuwarta. Kaga kuwa lamarin ya zo gidan sauƙi. Da zarar kun haɗu ta soma bayani kamar flashin. Zan kira ka sai ka ɗauka ka kife wayar yadda ba za ta gane ba. Dan ina so na ji komai akan kunne na. Amma ka tabbatar da wayarka tana a vibration ne. In kai min haka zan yi nesa da ku. Ba za ka sake ji daga gare ni ba. Shikenan, na amince, Allah ya kai mu. Nan suka yi sallama, Mujahid ya saki wani dariyar mugunta. Haka yasa direba ya bincika hotel mai kyau don su kwana a Kaduna. Ya so ya je gidan su Saifu su yi zumunci, amma sai ya fasa domin babu wanda ya sanarwa yana Kaduna ya zo. Kuma takanas ta Mubina ya taho ɗin. Ɓangaren Sufyan kuwa ya sauke gwaron numfashi ne yana ganin gwara ya haka don su huta da matsalar Mujahid don kar Mubina ta nesa da shi. Gidan Saifu. Tun wayewar gari yake barci a ɗakinsa saboda jiya bai samu ya rintsa sosai ba. A kan rashin lafiyar da Aisha ke yi na laulayin shiga sabon ciki. Bai farka ba sai wajen ƙarfe 10 safe ya samu ya watsa ruwa a jikinsa ya ji ƙarfi, kana ya sanya ƙananan kaya, riga fara da wando jeans baƙi. Ya nufi ɗakin Aisha ya shiga ya samu tana kwance lamama a kan gado kamar ruwa, duk ta yi haske ta rame. Ya zauna gefen gadon yana kallon ta, ta buɗe ita ma ido ita ma shi ma ta soma kallo. Dama ba barci take ba, kawai dai rufe idon ta ko zai ɗauke ta. Sai ya kira sunanta ta amsa a hankali ya ɗaura da cewa, "Ina ganin ki amince a zubar da cikin nan ki huta tunda ba ƙwari yayi ba. Watansa guda ne saboda yana baki wahala sosai. Sannan baki daɗe da yin ɓari ba. Shi yasa tun farko na so ki yi allurar planning ko a sanya miki implant, amma kika ki. Gashi ba je ko ina ba ciki ya shiga. Ni tausayin ki nake wallahi. Abban Salim, ka sani kila wannan shine iyakar rabona a duniya? Da bana haihuwa da yanzu kila ka ƙara aure. Da haka ba zan butulcewa Allah ba bisa ni'imar da ya min. Sannan ai ya san zan iya, shi ya sanya ya ƙara bani. Allah baya taɓa jarabtar bawa akan abin da ba zai iya ɗauka ba, sai dai mutum ya yi gajen haƙuri. Addu'a kawai nake buƙata a gare ka tare da kulawarka. Kai ya kamata a ce ka min faɗa in na ce a zubar, ba wai kai da kanka ba. Kar ka taɓa karaya akan wahalar da nake sha domin aikin lada nake yi. Sai ya sauke ajiyar zuciya, ya san tabbas ta fi shi gaskiya, sai ya shafo kumatunta. "Allah ya miki albarka ya aljanna, ya sauke ki lafiya, ya kuma ci gaba da faranta maki har iya rayuwarki. Ina alfahari da samun ki a matsayin matata. Tunda Allah ya bani ke, ya gama bani ni'imar duniya. Yanzu tashi tashi na yi miki wanka ki shirya mu je mu karya, sannan ki sha magani. Masoyina, ko iya wannan rayuwar da na yi da kai na koma ga Allah ya ishe ni jin daɗi. Ina fatan mu yi rayuwa mai tsayi a duniya, sannan kuma mu je aljanna mu kafa sabon rayuwa mai cike da jin daɗi mara yankewa. Allah ya bar mu tare. Amin kyakkyawar matata mai hancin roba." Ya faɗa yana ja mata hanci, dukan wasa ta kai masa tana turo baki ta ce, "Kai kuma mai hancin kashu ba? Oho dai na fi ki kyau." Ya ce yana dariya tare da miƙewa ya ɗauke ta suka shiga bayi. Tunda suka dawo daga Kano ba su sake marmarin zuwa ba, don kusan wata 2 kenan da kwanaki. Sai dai duk suna waya da iyayensu da 'yan uwa. Sai fa gaba ɗaya ya cire zancen da ya ji a bakin iyayensa a ransa. Tun yana fargaba da tunanin abin har komai ya daidaita a zuciyarsa. Ganin har zuwa lokacin babu abin da ya samu matarsa. Ya ci gaba da addu'a tare da yawaita sadaka, shi yasa Allah ya wadata shi da samun kwanciyar hankali. Ya mai da kansa wajen kula da iyalinsa da kuma aiki.
Abin da bai sani ba kuwa, iyayensu suna nan akan bakansu domin sun koma wajen malaminsu ya tabbatar masa da zai sauya yanayin aikinsu akan Aisha, sai dai zai iya ɗaukar lokaci. Shi yasa suka samu natsuwa, kowanne ya ci gaba da hidimarsa. Alhaji Tahir, Nasir duk sun koma bakin aikinsu don suna Abuja. Alhaji Maina kuwa ya ci gaba da harkar kasuwancinsa tare da gyare-gyaren asarar da ya na gobara. Batun Tanimu ma sun aje shi saboda malam ya ba su tabbacin ba za su samu nasara a kansa ba. Yanzu haka sabon cikin da Aisha ta samu duk sun sani. Kuma malam yana nan yana aiki sosai akan ganin sun samu nasara a wannan karan a kanta. Kuma Saifu bai sanar da kowa zancen cikin nata ba. Ya bari har sai ya fara ƙwari, in sun je Kano kowa ya gani. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake.